Ni Garzali Musa Obasanjo, ni ne chairman Kano Central na NNPP a jihar Kano. Dungura ba dan jam'iyyar NNPP ba ne, ɗan ƙungiyar Kwankwasiya ne. Mu da mun yi ƙungiyar Kwankwasiya da muka zalunci ce, haramci ce, ba ta mai da alheri da alheri, sai muka barta.
Ga jam'iyyar ku ta shiga cikin wani hali, musamman dangane da rabuwa gida biyu, ko kuma a ce ba a san ma yanzu matsaya ko inda jam'iyyar ta karkata ba, musamman yadda aka wayi gari da jin sanarwar cewa an dakatar da wasu jigajigan jam'iyyar. Iya kuke ganin wannan tsari da kuma wannan mataki da shugabancin jam'iyya ɗauka a jihar Kano?
Ka bani bazawarar dariya mai taken Kwankwasiya. Ai wannan zance ne na 'yan Kwankwasiya wanda ba su da jam'iyya, masu shirin koma APC ko wani guri. Mu 'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari muna nan a jam'iyyar mu ta NNPP, mu ne shugabanninta. Sanata Jibril Mas'ul El Doguwa shine chairman party na Kano State, Major Abo shine chairman party na NNPP na ƙasa, Mr Boniface shine jagoran mu.
Dungurawa.
Ni Garzali Musa Obasanjo, ni ne chairman Kano Central na NNPP a jihar Kano. Dungura ba dan jam'iyyar NNPP ba ne, dan ƙungiyar Kwankwasiya ne. Mu da mun yi ƙungiyar Kwankwasiya da muka zalunci ce, haramci ce, ba ta mai da alheri da alheri, sai muka barta.
Amma kuma a sanarwar ba Kwankwasiya ya ce ba, abin da ya ce jam'iyyar NNPP an dakatar da su.
To ai kaga wataƙila ya ɗauki wani abu na jiri, zai iya faɗar abin da ya ga dama, amma ina so ka sani, in ba ɓawo ba, babu wanda zai ce ya kori waɗannan mutanen 'yan jam'iyyar NNPP. Mu jam'iyyar nan mu ne shugabanninta. Inda Sanata Jibril Mas'ud El Doguwa kaji wannan sanarwa, to shikenan, sai mu bincike lafiya ina laifukan su, mu duba party office mu gani.
Amma fa an gafa wasu fa sun mara masa baya, musamman dangane da batutuwa da suka ta tasowa tun daga biki da aka yi a gidan Kawu Sumaila da sauran ziyarce-ziyarce da aka yi, an ga sun haɗa kai da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje.
To ai Kawu Sumaila shugaba ne, ina ganin cewa tun da matsayinsa na sanata, kuma Gandujan nan nawa ne, na Kawu Sumaila ne, na Kwankwasa ne, na Abba ne, na Shekarau ne, ai shugaba ne. Ni Obasanjo ai duk su ma nasu ne, babu wanda ba mu mu'amala da shi ba. In zan aurar da ya, zan iya gayyata kowa, ganin damar ka ne ka zo, ganin damar ka ne kar ka zo, wannan wani abu ne. Ya gayyaci Kwankwasa bai zo ba, ruwansa. Ya gayyaci Ganduje ya zo, ruwansa. Ya gayyaci Barau Maliya ya zo, ruwansa. Ya gayyaci Murtala Garo ya zo, ruwansa. Ya gayyaci Garzali Obasanjo, bai gayyaci Garzali Obasanjo ban je ba, ruwana. Ina so ka gane cewar daurin aure bai ba da cewar wai ga wata manufa ko ta manufa. Mu yau Kawu dan jam'iyyar mu ne, mu ne shugabannin jam'iyya. Yawa idan zai bar jam'iyyar mu sai mun ji dalili. Yau bai bar jam'iyyar mu ta
Kuma wanda ya fitar da sanarwa, me matsayinsa a jam'iyyar?
Wannan ɗan ƙungiyar Kwankwasiya ne, ba su da party ai. Me
bai wannan hukuncin ba ku yarda da shi ba a tsagin ku?
Da wannan hukuncin da gyalan karuwa duk ɗaya ne, a san ko ina tana iya tashi ta koma.